Shigo a Yamai ba, Bizo. Wallahi yau ɗan Nijar ya kamata a ce ko cikin anguwarku ka ga baƙo wanda baka yarda da shi ba, wallahi ya kamata ka zo ka gayi. Wuri kaza akwai baƙo kaza, kai ko sabon mahaukaci ka gani cikin anguwarku ya kamata ka zo ka yi déclaration shi. Tunda yau lokaci ne muke, ba lokaci ne
'Yan yaudara ba irin kamar da ba su ɗauka.
Ba lokaci ne na yarda ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba lokaci ne na abin gaba. Diba misali zan baka, nan shekaran nan ni cikin anguwarmu. Mutane suna zamne sun ga wani ya sa rawani haka. Ya zo duk inda ya zaka wurin mutane sai shi haka cellulaire kawai yana shina Eh, shina waya.
Shina waya.
Sun ka ce to ran nan da mun ka yi sensibilisation inda an ka ce wanda an ka gani ba a yarda da shi ba a gani ba. Wallahi mutum ya ce min shi abin nan sun ka aiki da shi. Sun ka ce to wanga wallahi su ma ba su gan shi ba. Kenan kuma sun ji an ce wanda an gani a zo a yi déclaration shi. Wallahi nan sun ka tadda mutum biyu, sun ka ce mutanen nan su bi su ɗai ɗai ɗai. Gudan ya yi gudu ya tai ya gaya mu Eh, sun ka zo police ɗin shi ko da yake da dubara da ya zaka bisa moto mutumin nan sai kwarari wa'ancan wanda abbe da shi.
police.
Ko da ya cin musu sai sun ka koma shi ya bi su bisa moto, sai sa distance tsakanin su. Mutumin yana ta yana wa, yana ta yana wa, wallahi sai nan cikin saga ya shiga cikin wani gida. Da ya shiga da bayan nan ne polisiyan na kire mutane. An ka zo mutum na an ka shiga an ka kame shi, ashe ɗan ta'adda na sun ka ce. Duk hannuwan gana shi shina cike da zomba. Kenan shi sa yau ya kamata, Malam Bizo, yau Nigerian duka jikinmu ya zamanto duka mun maida shi kunne. Ka gane? Duk inda ka ji wani labari, duk inda ka ji wani baƙo, tunda ka zo ka gayi, in ma wasu suna tuhuma ka da kai kana ka gayi da in mutumin nan an ka same shi bai da matsala, ko an ka san da taho da ya cikin dalilin ne yake bai da matsala, bai da matsala da kowa. Tunda ba su, su da kansu ma'ikwanta, in baka da iko matsayinka na ɗan Nijar, ba suna yi ne don su cuta mutane ba, ba suna yi ne don su damu mutane, me suna yi ne don a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Suna yi ne don ƙasa ga yau ta ga da mun kai wanga abu da mun ka samu daidan nan, don a ga wanda za shi ya dawwama cikin ƙasa ga. Tun da kaga yanzu wa'angar sun ka zo aéroport shekaran jiya, Bizo, abin nan da sun ka zo, niyyar da sun ka zo, inda sun samu galaba, sun samu sa, ka gane, tun le 23 har bisa yanzu, kenan duk abin da mun kai ya zan wahalar banza.
Wahalar banza ta an kashe.
Kenan ya kamata yau 'yan Nijar ba mu da zaɓi. Yau duk abin da za mu yi don abin nan ya tabbata, don kwanci hankali ya tabbata, kuma don arzikin ga na 'yan Nijar ya tabbata cikin hannuwan 'yan Nijar, ya kamata mu shi. Tun da ai wanga abu duka da kaga wanga abu da aka yi shi na mai ya kawo zancen an yi shi Mali, an yi shi Burkina, yanzu an yi shi Nijar. Ai Mali da an kai ataken su, ba an yi ataken su ne dan Goïta yana président ba. Nan Burkina ba an yi ataken su ne ba dan IB ne an kai ataken su. Nan ga da an kai ataken Niger, ba an yi ataken Niger ne ba dan shi président Abdourahamane Tiani yana président. An yi ataken su na dan tahiyar da tura ka son a yi, sun ce ba su yarda a kwashi arzikin ƙasar Niger.
Ƙwarai.
Donc ya kamata duka yau 'yan Niger mu gane da abubuwan ga da wayan shugabannin ƙasa sun ka shiga. Wanga barazana duka da aka yi musu, sun ka jinjire, sun ka ce duk abin da zai kama musu, su sun yarda sai sun yi abin ga. Kenan ya kamata mu ko mu san da yadda sun ka ba da ransu, mu ma mu ba da ranmu haka nan.
yadda sun ka ba da ransu, mu ma
Tunda ai yau duka shugabannin ga na AES, yau inda sun tai sun yi kwance sun yi sinyan takarda da Faransa iga, wadda ƙoƙarin ta sa 'yan ƙasar Afirka duka a juyo Niger a san dubara za an ƙara da ƙasashen Ai in sun ka zo sun kai takarda sun ka ce to dibuwa ne duk abin da kuka kwasa Niger, ku to ku ta kwasa, mu yanzu ikon ne za mu riƙe, mun bar ku ta abin.
Da duk babu
Ai da duk wannan barazana wanga abu duka ba a yi mushi.
Babu.
Me duka sun tsaya ne duka yau barazanar da aka yi musu don sun ce ba su ƙara yarda a tai da arzikin Niger. Don sun ce arzikin Niger, arzikin AES za a sa shi a yi ma 'yan AES aiki ne. Duk shi da matsalar su. Ba dai ana yi don su ne wa'ani ko wani, a'a, duka dan ƙasa ne kenan. Dan shi Bizo yau duka wani mai kokowa, duk wani wanda ka wani abu dan Niger, in ka yi ka sani ƙasa ka kai ma. Kenan duka kokowar da aka yi don ƙasa na muke yin. Ba don wani ba, don ka birge wani ko don ka yi wani, a'a, duk abin da ka yi kanka ne ka yi ma. Shi sa wannan ya kamata 'yan Niger duka mu gane.
Mu gane shi.
Da yau Niger in ta kubuta, wallahi duka mu ne zama.
Na'am, na'am. Malam Shakka Suleiman, a cikin bayanan da duka abokan muhawara suka yi, sai ni fahimci akwai wata matsala ta zagon ƙasa, minahici da ke sa a samu nasarar irin abin da ya faru.
a ranar shekaran jiya. To idan ba a magance su ba kuma a gaba akwai matsala. A daidai wannan gabar, waɗanne irin bayanai za ku yi muna a matsayinmu na musulmi waɗanda za su iya su ƙara muna ƙwarin gwiwa saboda mu kore dukkanin wani su halaye da ke sa muna ma kanmu zagon ƙasa ko muna ma kanmu minahici, tunda tabbas cikinmu akwai minahikai?
To, Alhaji Bizo, ka yi magana munahunci. Shi munahunci tun lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shi, wanda musamman akwai wanda ake ce ma Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda munahuki ne, yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da manzan, tare da shi ake sallah, tare da shi ake azumi, tare da shi ake komai, amma kullun zagon ƙasa yake, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi a cuta masa, ya za a cuta musulunci. Haka an ka zauna da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci yana huɗuba, Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da mala'ika Jibril ya zo a cikin masallacin nan, sai da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafiki 33 a cikin masallaci guda, kuma suna sauraron huɗuba, kuma tare da su za a yi sallah.
Allahu akbar.
Kenan don nuna maka shi munahunci ya jima, kuma ya munafukai sun jima suna zagon ƙasa. To amma mi zai sa munafuki ba zai ci nasara ba, kamar yadda bawan Allah na ya faɗa?
Na'am.
Shine waɗanda su ba munafukai ɗin nan ba su daina sauraron su munafukan. Tunda Umar ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me yasa manzo Allah, tunda an nuna maka su, me yasa ba za ka faɗa mana su mu kashe su ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da zan nuna muku su saboda ku guje su, ku ku kama gaskiyar da kun ga kama. Amma ba zan yarda ku kashe su ba, saboda in na ga kun fara kashe su kenan ko sai kafirai munafukai, me ake cewa, Yahudawa da Nasara, sai ce kaga ai ya ma su ya Muhammad ya ma yana kashe mutane shi, amma ba zan yarda ku kashe su ba. To tunda yan ƙasa ne yan Nijar, illa kawai munahunci ne suke yi. To mu ɗin da ba munafukai ba mun sa ƙasar mu gaba, to mu mu kama junan mu.
Na'am.
Farkon maganin munafuki kenan.
Na'am.
A daina sauraren shi, a daina kula shi, a daina mai da hankali a gunsa. Kawai a yi riko da shi ƙasa ya ci gaba, ya za a yi a ɗora kaza ya ɗaya, in ya kawo munafuncinsa a basa da munafuncinsa, a yi abin da ba shi ya ce a yi ba.
Na'am.
To shi a ci nasara na farko kenan. Na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa alƙur'ani ya ce, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum tu'minun, in kuntum mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wala tahinu, kada ku raunana. Farkon abincin nasara, kada ku raunana. Kullum matuƙar muna son mu ci nasara, wallahi kullum sai mun zauna cikin ribat. Ribat shine kullum mun ɗaura santar Shirin ko ta kwana a kowane lokaci.
shirin ta kwana. Ai shine mobilisation general.
Babu magana wai a ce wai a sassakata yanzu a koma, a'a, wanda an ka ɗauko matuƙar ana cin nasara a kansa, to a dawwama a kansa.
A dawwama a kai.
Ribat kenan. Mutum ya zauna cikin ribat a kowane lokaci. Kaga in ana yin haka to za a ci nasara.
Na'am.
Na uku, wato shine abin da shi wannan bawa ya ɗan ɗago shi, shi ma matsala wannan ta kabilanci. Mutane ya kamata mu wuce wannan babi. Sannan kuma ina jan hankalin malumai. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ana fassara shi da mummunan fassara.
Na'am.
Wanda 'yan gari kuma kana jin suna irin wannan magana. To idan wannan abin ya fi shiga cikin kwakwalwar mutane, to hala abada mutum ba zai ga wani ya yi shakkunsa ba har ya je faɗa mai iko. Ka fahimce ni?
Na'am.
Shi yasa nake jan hankalinku, idan za ku irin wannan mobilisation, ku riƙa biɗan maluma waɗanda sun ka san abin da suke yi, wanda sun ka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su riƙa kama muku in kun ka je suna amfani da ayoyi da hadisai, saboda al'ummar mu al'ummar musulmai ne.
Kwarai.
Kashi 99.
Kashi 99 Idan an ka ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, an ka fuddo musu abin karara, wala za su karɓa.
An ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Kwarai kuwa.
Take.
Mun fahimta? To akwai hadisi na manzo Allah sallama, manzo Allah sallama yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni.
Ma la ya.
Kaga wannan hadisi, wallahi muna shiga ƙauye muna gani yadda hadisin nan ana masa mummunan fasara.
Kwarai.
Wai manzo Allah ya ce wato duk abin da bai shahe ka ba, duk ba abin da ba harkar ta ka
Bai shaye ka ba kamar
Yana cikin wai kyawawan.
Kuna sa wani makata a cikin tele, cikin television national, ko jiya na kalle shi. Yana da birgiya ƙwarai. Wanda matan nan a kasuwa wanda take kiran wani makwabcinta ta ce wani dibi Murtala, Kaza kaza yake yi, sai a ce ke gulma gare ki. To kaga irin wannan hadisin ne ke wannan aiki a nan.
Eh.
Irin wannan fassarar hadisin ne ke wannan abin. Haka ta kama ta je wurin wanga ta faɗi an ka kore ta. Ta je wurin wancan ta faɗi an kore, ƙarshe sai an 'yan ta'adda sun ka shigo kasuwar. Kuna sa shi a cikin talabijin.
Kwarai kuwa.
Da jima da an kawar sashi.
Ka gani ko?
Sai gashi an kakkashe.
Sai gashi. To wannan abun yana wayar da mutane kai ƙwarai. To kaga wannan mummunan fahimtar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzo Allah ya ce duk abin da bai shahe ka ba, to cikin ƙasar Niger, in dai ɗan Niger kake, miya bai shahe ka ba?
Komi ya shahe ka.
Miya bai shahe ka ba a ciki?
Kwarai.
Abin da ake nuhi a nan, kai kana matsayinka musulmi, to duk abin da yake na harka ne na Kirista bai shahe ka ba. To kyautata imaninka, kyautata musuluncinka shine ka nisanci abin da yake harka na Kirista, su yi nasu, kai kai naka.
Shikenan ko.
Ka fahimce ni?
Wasu matsafa.
To wannan hadisin abin da yake magana akai kenan, amma bai magana ai manzo Allah sallallahu alaihi yana sa mutane cikin dare su riƙa yi mishi abin nan CID, kamar su riƙa yi mishi bincike mi ake yi.
A nemo rahoton.
Ku sa ido a cikin Madina mi ake yi, ku sa ido kada wani makiyi ya shigo ya yi mana wannan. Duka ya tabbata lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Umar akwai masu wannan aiki duka.
Shi kan shi ma yana yi.
Shi Umar radiyallahu anhu shi kan kashi yana fita cikin dare dan ya lura ya gane me ake yi.
Kwarai.
To kaga wannan abubuwa duka in muna son dai a ci nasara, to waɗanga abubuwa in an ka bi su, to cikin ikon Allah insha Allah za a ci nasara.
Allah ya ba
To amma matuƙar mun ka kunce kayanmu na yaƙi mun ka aji, ganin cewa ai an sika an samu cin kwanciyar hankali, ai aje a'a, shi wannan ribat kullum ne jama'a, kullum ne sai mun zauna a cikin ribat. Yanzu ko kadiba ko lokacin nan malamai, ɓangaren malamai, tunda da sunan malaman da su ɓangaren malamai, kaga duk masallatai zaka ji ana kunutu.
Ana ta kunutu.
Haka ne?
Amma yanzu shiru.
To yanzu fa Sai dai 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 dai.
Shiru. Ɗai, ɗai, Kwarai.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani ko? To abin ba daidai ba ne. Shi kunutu ɗin nan fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama yin shi, ya kama yin shi, ya kama yin shi da an ka samu kwanciyar hankali. To mu mun san lokacin za a samu kwanciyar hankali?
A'a.
Ai ba mu sani ba.
Ba mu sani.
To za mu kama yi ne dindindin malam.
To malamai Allah ya sa su
Sai lokacin da muke tabbatar cewa eh mun ji, eh hankalinmu ya kwanta, eh an samu cin nasara.
Kwarai.
Amma kana jin an halbi wuri kaza, kana jin an kai attack wuri kaza, kana jin an kai attack wuri kaza, to duk abin da fa ke kewaye kewaye wata rana sai ya kai gare ka.
Kwarai kuwa.
To matuƙar baka ɗauki mataki ba. To saboda haka dole ne matsalar nan ta kunutu a maido ta.
Kwarai da gaske.
Lalle na ga shugabanni suna iya nasu ƙoƙari, daji daji duka ko ina ana karatu alkurani, ana saukewa, ana addu'o'i, amma matsalan ta kunutu da Allah ya yi ƙoƙari a maido ta.
Na'am.
A maido ta malamai a ci gaba da yin ta.
Akwai wata matsala shekaran jiya na shi kamar wani yana cewa kunutu in mutum yana da dauda a jikin shi ko yana da laihi bai kamata ya kunutu ba, dan in yayi akan shi ta kadawa. Akwai gaskiya?
Babu dalili ko guda akan cewa kana dauda.
Duk cikin irin waɗanda ke ruɗa mutane na kenan.
Duk waɗannan masu rikita mutane ne. Shi
A bari.
Ba su so.
Alƙunutu ya kashi kashi biyu.
Na'am.
Akwai kunutu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, akwai kunutu wadda take alqunutun nazila, ita ce wadda muke yi yanzu, wadda musiba ce ta zo a cikin ƙasa, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kunutu kuma ya umarni a yi, kuma an kammayi, an kammayi, an kammayi, an kammayi, sai lokacin da Allah ya ɗauke musibar.
Musibar.
To shi manzon Allah ana mishi wahayi, ka gane?
Na musibar ta
Allah na aiko mishi Jibril ya ce a to musiba ta kau.
Sai ya daina.
In ya daina, to kaga shi wahayi an kai mai. To mu waza wa wahayi cikin mu?
Babu.
Babu. Kenan mu kama dindindin sai lokacin da muka ji a ran mu kamar mun fara cin nasara. Ka gane ko? Sannan kunutu ta biyu ita ce kunutu wadda ake yi kamar misali sallan alfijiri. Ita kuma tana nan daban. Ita kuma manzo Allah sallam ba kullun yake yin ta ba, in yayi ta don lokaci kuma ya bari, wani lokaci kuma ya yi. Mun gane ko? To ita kuma akwai ta. To babu a hadisi ko aya alqur'ani wanda ka cewa in kayi kunutu za ta dawo a kanka, babu ta.
An ce wai dan mutumin yana da zunubi bai Bai bar laifuka
Wani zunubi? Wa abai da zunubi a cikin?
Tsakanin shi da Allah ne.
Ai a cikin alƙunutu din mutum yana roƙo Allahumma ighfir lana dhunubana, kana ce Allah ya gafarta mana zunubanmu, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
Kana wannan addu'a, to kenan ko kana da ka roki Allah gafara sai ya yafe maka ba?
Shi kenan ka a wuce wurin.
To ka gani ko?
Na'am.
To saboda haka da Allah ayi ƙoƙari su ƴan horar hula ƙoƙarin da sun ka saba nan a dawo da shi.
Insha Allah.
Sa'an nan ko malamai su ma ɓangaren su ƙoƙarin da an ka saba nan a dawo da shi. Wallahi in an kai haka za a ci nasara.
To Allah ya ba mu nasara.
Allah taimake mu.
Malam na Maiwa, a cikin waɗannan bayanai ga baki ɗaya da kuma yadda al'amarin ya kasance a yanzu, Bayan dukkanin bayanan da shi malam ya yi da Nasir da kuma Alhaji Nasiru kan yadda ya kamata a ce mun tashi mun maido irin tsarin da mun kai na farko lokacin da an ce za a kama Nijar hari. Bayan waɗannan abubuwan, mi kuka ga ya kamata a ce an ƙara maida ma hankali wanda zai sa 'yan ƙasa kowane dai ya tashi tsaye ga kanshi daga yanzu, ya zamanto babu kwanta sam sam sam? Munafikan da ke tare da mu ya zamanto kamar yadda malam ya ce mun yi banza da su, mun rungumi juna, mu da ke son aikin mu tsaya mu yi aikin mu ci batunsu.
Eto, Alhaji Bizo, abin da ya kamata a yi, abu na farko dai da ya kamata a yi kawai a ci gaba da kokowa kamar yadda duka sauran mutane suka faɗi. Kasan abun ne wanga al'amarin da ya faru ya zo daidai da lokacin muna cikin ma gayyata. Hukumomi sun gayyaci al'umma na cewa a tashi a yi Kowa ya tashi daga kwana a ci gaba da aiki don saboda a kare ƙasanmu, cewa da mobilisation générale da kake zance.
Kowa ya tashi daga kwana.
Shi kuma mobilisation générale kinan da kake gani yawanci duka abubuwa ne waɗanda kamar in hukumomi, tunda hukumomi suna da rahoto da suka samu, in suka hangi wata matsala da ta sayo kai, ko kuma a'a matsalar ta ma iso gadan-gadan ana cikinta. To abubuwa ne waɗanda ƙuduran doka na babban kundin mulki na ƙasa da aka ce ma Charte de la Refondation. Wannan babban kundin ƙudura adda kwai cikin shi waɗanda suka tanadi duk lokacin da hukumomi suka hangi akwai matsala zauke, ko suka ga an shigo cikin matsala, to su ɗauki wannan ƙuduran su yi amfani da su don saboda su sa kira da gayyata ga al'umma a tashi tsaye sai a fuskanci matsalar. Kenan ya zamanto kamar shimfiɗa ce ta doka wadda hukumomi suka iya su yi aiki da ita don saboda a ciwo kan wata matsala da aka gani. Don gudun kal a je wurin a ciwo kan matsalar a samu a aikata abubuwa waɗanda munafukai da 'yan adawa da masu neman abun shutar watsa su yi amfani da su su ce ana nan kuma ana cin zarafi ko ana ga wani abu can daban.
Ko ana taka dokoki.
Ana taka dokoki. Kenan shimfiɗa ce ta doka wadda ga nuna cewa a dokance ne aka sa gayyata aka kira jama'a.
Na'am, na'am.
Kenan kowa shi san da cewa abu ne wanda aka yi shi a dokance daidai cikin ka'idodi, kamar yadda ake aiki da doka har kullum a kotu kana gani ana shari'a, ana kama mutane, ana sake mutane, aiki na doka. Kuma aiki ne wanda ba yau ba shi ɗaya ba ne ba an ka fara. Ai an jima nan ga ana zankan abin da aka ce ma ana ɗaukar état d'urgence, ana décréter can cikin jihohi inda da matsaloli wannan. An jima ana yin shi. To shi ma wanga mobilisation générale da shi da wannan kin duka iri guda ne. Abubuwa ne, matakai ne waɗanda ana ɗaukar su duk lokacin da aka fuskanci matsala. Kuma yawanci dokan ma kwatantawa ta yi matakai ne waɗanda ana ɗaukar su ba kullum ba suka zama na a'a, dan a ciwo kan matsala ne, da inda matsalar ta ƙare kowa ya gano da cewa babu wani tashi hankali sai a ɗage su.
Shikenan.
Sai a ba kowa dama ta ya yi wasu abubuwan da aka hana yi can lokacin, ko kuma ya hana kanshi yin abun da bai kamata ba a yi kamin da aka shigo wannan ke. Kenan wannan yana da kyawu mutane su gane shi. To tunda an ka shigo cikin wannan a dokance aka ɗauki wannan niyyar, ina ganin cewa cikin wannan hanyar ce ya kamata mu idan in ba da amsa ga tambayar ka. Babu wata makawa ko kuma aje a dawo. A'a, abu na farko da ya kamata a yi shine mu ci gaba da waye ma mutane kanu. Muna cikin ƙasa wadda yawanci mutane da suka yi yawa mutane ne wanda ba su yi wani dogon karatu ba. Kan ma karatun boko, kan ma karatun Muhammadiyya.
boko, ko na
Mutane da yawa ba su yi ba karatu. Kenan in mutane akwai karamcin karatu ga mutane, akwai kenan buƙata ta a waye musu kai bisa ga lokacin da ake ciki, matsalolin da ake fuskanta, sai kowa shi gane. Al'umma in ta rige aka waye mata kai ta gane kuma ta yi niyya, babu wani mahaluki wanda zai maido ta baya ko kuma wanda zai amfani da ita ya hana ta cimma gurin da take so. Amma in ba a waye mutane kanu ba kuma ga jahilci, sai gani an yi amfani da al'umma an ma cuta mata, an hana ta ta cimma gurin da ya kamata da hukumomi ga son ta cimma. Tunda in ba kaman rashin waye kai ba da ƙarancin ilimi, abun ga da ya faru na aéroport, na hilin jirgi, in kana shuware, Allahumma wa alam. Amma in kana shuwaren mutane, akwai ai mutane wanda suke nan gewaye da Aéroport kin. Da in kana jin maganganunsu, akwai waɗanda sun fa gani mutanen sun zo, sun gane su. Akwai wanda ma suka kwatanta maka cewa su sun ji zawansu a cikin dare, sun ji su kuma suna maganganu tsakaninsu. Sai suka ji an ka fara halbi daga wani waje, sa'an nan daga nan su ma suka ji sun fara halbi. Ka gani? Allahumma wa alam, ban shaida ba, amma in kana shuraren su.
Amma kuma da suka jin kuma ba su sanar da kowa ba.
To, kenan ka gani akwai ƙarancin ilimi kuma akwai jahilci. Tunda mutumin da baka san shi ba yau, baka san shi ba gobe. Kana kwana ga wurinka tsawon shekaru da shekaru, watanni da watanni. Sai ka wayi gari ɗan lokaci kaɗan ka ga baƙon ƙafa ta zo. Sun zo ba mutum guda ba mutum biyu ba bisan moto. Sun sabka suna magana. Ka huto ka gane su da halaye waɗanda ba irin naka ba, da wani rawani, da wani halayensu da kowa ya san da su. Ka ji su suna magana, kuma kai sai ka sa ido ka kalle su, ka shiga kawai cikin gidan ka je ka kwanta. Kenan ka gani akwai matsala. Tunda baka san su ba, baka saba ganin su ba, ba wani makwabtan ku ba ne ba. Ga kuma halaye waɗanda ga nuna cewa ba mutane ne ba waɗanda ka saba ganin su, ka san su haka cikin wannan wurin. Kenan ko ba komai baka rasa wani ɗan uwanka da yake jami'an tsaro ko kuma wani abokinka wanda ka san da cewa shi yana iya ba da magana, kai in baka isar da magana, ai sai ka tuntuɓe shi Amma ba kai ba haka nan, sai ka bari sai sa'an da abun ya lalace, ka fara jin suna halbi, sa'an nan sai gano cewa ashe matsala ma ce suke tare da ita.
ka kire shi ka faɗa mai. Kaga kuma wai washe gari ka zo wurin mai shayi ko Kana ba da labari.
kuma kana ba da bayani. Kana ba da bayani. To kenan ka gani wannan abun yana nuna cewa duka wannan aikin da muke yi mu duka mu, daga mu yan farar hula da maluma da mata da hukumomi na waye mutane kanu, hallau akwai wata buƙata. Duka abun da muke gani bai isa ba. Sai mun ci gaba da wannan waye mutane kanu. Tunda in akwai abun da 'yan ta'adda suka yi amfani da shi suke nan suna cuta ma al'ummominmu, shine wannan jahilci. Suna amfani da jahilci
da kuma halin ina ruwana.
Da halin ina ruwana, ƙyale abu, abu gashi kana ganin shi sai ka nuna kamar a'a kai wannan ba komi ne ba, wannan bai iya zama komi. Alhali ko matsala ce, tunda mutane kuma kaga wannan masu jahilci kenan. To akwai waɗanda ba ma jahilcin ba ne ba, akwai waɗanda ƙarara su abun suna ma kawo gudunmawa ga ƴan ta'adda ne, don saboda wani abun da za su samu ko kuma wani lissahi da ke gare su a cikin kai na nuna cewa kamar yadda ba su yarda ba da tahiyar. To ko duka wannan kin abubuwa ne waɗanda in aka waye mutane kanu, za ka ganin cewa an samu an ciwo kan shi, an hana shi, an hana ta'addanci ya samu tasiri.
Insha Allah.
Tun da kaga wanga abun zan karewa a nan ga wanga abun da ya faru a hilin jirgi, mutum da yawa ke yi maka su tambaya, ya na an kai wanga abun har mutane su shigo cikin gari ba a gane su ba, ba a ba da labari? A'a, an gane su. Wanda suka gane su ne ba su yi ba nasu aiki na kawo ba da labari, na ba da rahoto. Shi kuma duka wani jami'an tsaro da ko kuma wata ƙasa wadda ka gani ta kawo ta yi suna game da kare kanta da kare al'ummarta, amfani take da rahoto. Rahoto abu ne mai mahimmanci cikin yanayi na yaƙi. In kana da bayani, kana da masaniya game da abu, kana labari, to ka isar da shi ga hukumomin, ga jami'an tsaro ko kuma ga wani wanda yake iya shi ya isar da shi. Kenan kawai mu ci gaba da waye mutane kanu, yalla Allah zai sa su gane gaba ɗaya, sai mu samu mu kare ƙasar.
Insha Allah. Tun ɗazu ana ta nuna mana lokaci yayi, ina neman in tsaida ka. Shawara da za ku badawa ta ƙarshe, Alhaji Nasiru, saboda mutane su yi kyakkyawar rikiya ga wannan tahiya kuma su hito su ba da gudunmawa.
To, alhamdulillah, Bizo, shawarar zan ba da shine, ita ce dan uwana ya riga ya faɗa, shine ya kamata mu tashi daga bacci. Wannan magana da abin da ya faru shine asalin a wannan kiran da ake kira na appel à la mobilisation générale. Shine asalin ai a ankara. Da Turanci ana kiran shi alerte générale. To kamar yadda su sojoji za su kasance cikin alert, to mu kuma farar hula mu ma za mu kasance cikin shirin ko ta kwana. A cikin shirin mu ankare duk abin da muka gani ba daidai ba ne, baƙo ne ka gani, a mace ko namiji ne, mafi kusa, iko mafi kusa ya kamata ka sanar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kana sanar da shi za a ɗauki mataki a lokacin.
Insha Allah.
Ba sai abin ya faru ba a riƙa ɗauka a wayoyi ana watsawa ana ci abu kaza. Me zai gyara mana?
Bai gyara komai.
To kiran da muke da shi ne ga 'yan uwa 'yan Nijar, maza da mata, mu ankara. Tabbas muna cikin yaƙi, kuma yaƙin nan yana buƙatar kowa da kowa, mace da namiji, babba da yaro, kowa shi ba da gudunmuwa shi.
Na'am.
Yadda za mu samu Allah ya taimake mu mu yi nasara akan wannan Allah azzalumai.
Amin.
Ba mu da wata ƙasa da ta fi wannan ƙasa.
Babu.
Waɗanda ma da suke nihin ba su yarda wannan tahiyar ba suke farin ciki, me za su samu?
To wannan ƙasa muna fata Ubangiji Allah ya tsare mana ita. Ma'ikwantan nan Allah ba su rinjaye da galaba akan duk abin da suka gaba.
Amin ya Rabbi.
Wannan ne shine kira na.
To madalla, Malam Abdul Nasir, shawarar ƙarshe da za ka iya ba da ko kira?
To ni shawarar da ƙarshe da zan ba da shine magana ta na 'yan ƙasar Nijar duka. Yau da wanda ka goyon bayan iko da wanda bai goyon bayan iko. Ka gane?
Na'am.
Duka su san da kokowa ga da aka nan ga yi. Kamar yanzu yau in ka ɗauka shugabannin ga ba suna yin ta ne don su Ɗiyansu ba.
Don kansu ba.
No, no, no. Abu ne wanda ana yin shi don a ƙwato Nijar daga hannun Turawa. Kenan ya kamata duka Nijar mu san da yau duka kokowa da aka yi, wallahi ba ana yi ne don a birge wani ko a yi ma wani ba, a'a. Ana yi ne don a hiddo Nijar cikin inda halin da an same ta. Kenan ya kamata yau duka ɗan Nijar, duka inda yake, ya bar wani haraka ta minahici, ta wani haraka ta gulma, wani ta haraka abin, ka gane, duka kowa duk abu matsalolin nan a maida su gehe mu sa ƙasar mu gaba.
Insha Allah.
Kuma ya kamata ɗan Nijar yau duk inda ka ga wani abu, ni ce maka Bizo, wallahi ko sabon mahaukaci ka gani cikin anguwarku, wallahi ka gaya shi, tunda an samu mahaukata da yawa waɗanda da suna da makamai a cikin kayan suna hauka.
Ba mahaukata ne ba, Ƙwarai kuwa.
Ka gane ko?
Wasu 'yan leƙen
Kenan ya kamata yau cikin anguwanni, cikin garuruwa, duk inda ka ga baƙo wanda baka gani ba, wanda baka yarda kai baka, ko ka yarda da shi, tunda akwai, to yanzu wanda a tare da mutane, wanda a haɗa kai da wayan 'yan ta'adda, ai ba baƙo na ba. Ka gane ko? Kenan shi ma in an ka samu an ka kai shi wajen ma'ikwanta, su suna iya gane. Ka gane? Surtout sai in ce maka ga civil na Niger. Est-ce ka gane? Wallahi duk su ne kamata su tsaya su jajirce su yi aiki. Tunda ka ga dai yau fi sabilillahi Niger ba mu da matsala ta soji. Duk abu in dai harkar soji ce sun ka sa gaba, wallahi da yardar Allah, kansu haɗe kuma Allah yana ba su nasara.
Su kansu haɗe aiki suke
Ka gane ko? Kenan abin da ya kamata, wallahi mu ne ya kamata mu tsaya mu ba su haɗin kai. Kuma haɗin kan ga namu ba wasu kuɗi ko wani abu za mu ɗauka mu ba su. A'a, abin da suka buƙata gare mu, inda mun ga wani abu wanda bai kamata ba, ko wani abu mai shakku, ko wani abu wanda bai da yarda haka dindindin, ka gane?
mu samu Mu ba su labari.
Mu ba su labari, su sun san yadda za su yi su raba mu da shi. Ka gane ko? Shi ne aka tambaya ga ɗan Nijar, ba wani abu aka to, a'a, ka tahi in ba ka iya zuwa ma ka gaya ma'ikwanta. Cikin anguwarku akwai wani wanda ka san da shi, ya san ma'ikwantan nan. In ma bai san su ba, shi yana da wanda in ya kira, duka kiran da za shi bai huce a hidda maka yalla fara guda cikin salula. Ka gane? Kiredin bai yau duka forfait ne ake, kiredin ma bai da
ko 100 ko jikka an ka hidda ma, in dai an ka zamana lahiya. Ai ba ta yi tsada, zaman lahiya bai da tsada.
Bizo, ba a ma hidda maka dala guda.
Wai dai.
Kenan ka ba wani, ka aika mu wanda ya sani, ka kire shi, wani huri kaza ga abu kaza. Ka shawarta ma'ikwantan nan, tun da yau duka Nijar, wallahi duk inda kake ka san wanda in ka bashi magana ya kai ta ga wani, wanda adda hanya kai ta wani wuri. Kenan abubuwan nan shine ya kamata yau mu ba su ƙarfin gwiwa, mu taimaka musu da shi. Shi ɗaya ne suka buƙata gare
mu. To, insha Allah, Allah ya sa sun ji. Malam Suleiman, shawarar ƙarshe kuma sai a rufe mana da addu'a, insha Allah.
To, shawara ta ta ƙarshe shine, da farko, ba ma cin nasara sai in kanmu na haɗe.
Na ɗaya kenan.
Kamar yadda wani malami ana ce mishi Muhammad Abduhu ya yi wani nassi, yana cewa alwahda wa siyada. Ma'anar wahda shine haɗin kai, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sa'an nan a siyada, shugabanci, za mu samu zama shugabanni. Duk al'ummar da kanta tarwatse yake, to ba yadda za a yi ta ci nasara. Farkon abin da ke kira ga 'yan ƙasanmu, kowa ya ajiye bambancin da tsakanina da wane, rikicin da tsakanina da wane, rashin soyayya, ƙiyayyar da tsakanina da wane. Kowa ya tattara wannan abun ya jefa a cikin kwandon shara. Mu fuskanci wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mun ka ji daɗi ta zauna lafiya, to kaga duk ƙiyayyar da tsakanin ma zai tarwace, zai wace. Farko abin da nake kira ga 'yan ƙasa kenan. Na biyu, ma'aikantanmu, musamman minista na sadarwa, ina wato kai kuka na gare shi. Wannan harka ta WhatsApp ɗin nan tana kawo tashin hankali, jama'a.
Ƙwarai.
Ana jefa wato kalamomi a cikin WhatsApp ɗin nan wanda fi sabilillahi in ka saurara za ta sosa maka da rai.
Ƙwarai.
Kalamomi waɗanda ke kawo rarrabuwan kanu, kalamomi waɗanda ke kawo rashin son ƙasa, kalamomi ga sunan ne daban-daban, kuma an yi shiru an ƙyale abin na ta tafiya a haka. To gaskiya ina jan hankali a nan da Allah minista na sadarwa a kula da wannan ɓangare. Na uku shine kira ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, wato mu tashi haikan, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce muna cikin yaƙi ne. To duk wanda ko an ka ce maka muna cikin yaƙi, to kwana bai same ka ba. Duk wanda aka ce maka muna cikin yaƙi, to wallahi idan baka tashi tsaye ba, to wata rana kilan kai abin da kake nihin ka cimma ɗin nan ba za ka cin masa ba. To tun da cikin yaƙi ne muke, to kowa ya zura ido, kowa ya zama shi soja ne, kowa ya ɗauki ƙasan nan kamar shi ɗai ne an ka bar ma ita hukunta. Kar ka ɗauka cewa a akwai suwana, akwai suwana. A'a, ka ɗauki ƙasar nan kamar kai ne an ka ba jagorancinta. In ta yi kyau kai ne, in ta lalace kai ne. To in ka sa kanka a wannan matsayin, to insha Allah za ka yi ƙoƙarin ganin cewa ta gyaru. In ka sa wannan a ƙwaƙwalwarka. To saboda haka wannan abin ya kamata kowane ɗan ƙasa ya zama yana da ita a cikin ƙwaƙwalwa. To in an kai haka, to sai a ci nasara. Na uku, na huɗu, na ƙarshe shine wato jan hankali ga su 'yan uwanmu 'yan horon hula. Lalle duk abin da suke muna gani kuma muna yabawa.
Na'am.
Kuma muna musu addu'a ko da wani lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara.
Amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu na ire-iren su. Amma ƙarin aka ce ko kana da kyau, Yawa, ƙara da wanka.
ka ƙara da wanka.
Wato ayyukanku, ina son ku gwamatsa ayyukanku da malamai ƙwararru sanannu. Wanda gaskiya idan kun ka hita, kun ka te wajen al'umma, kullum kar mu manta wace al'umma ce a gabanmu. Lalle al'umma ce kamar yadda shi wanga malami ya faɗa, na Maiwa ya faɗa. Al'umma ce wadda take yawancinta jahila ce. To amma kuma duk da jahilcinta, wallahi tana ba musulunci kima.
Ƙwarai.
To tunda tana ba musulunci kima, sai mu yi amfani da kima na take ba musulunci, sai mu kai mata kalamomi na musulunci.
Na'am.
Sai ga ta yi tasiri a kanta.
Ƙwarai.
To sai ku yi amfani da wannan, duk inda kuke ba a rasa maluma ƙwararru, to sai ku yi amfani da su. Idan kuka ce musu a ga aikin da a gabanmu, to kaga sai su ba ku haɗin kai, sai a je a yi aikin nan, sai ga insha Allahu kilan kai.